Shi a nan Malam Usmanu tambayarsa shine ana kawo sau da yawa suna zuwa masallacin Juma'a, a masu surutun nan, surutun ku zai iya shigo mana karatu ba. A sau da yawa ana kawo gawa masallaci. Ya ce idan aka kawo gawa masallaci, akan shigar da gawar cikin masallaci gaban liman inda liman zai sallace ta. Ya ce to akwai wasu kuma su suna bin limamin ta can gaba ne. Mun gane? Suna bin liman sallah, dama sun yi juma'a suna ta gaban liman ne. Kusan a mazhabar Malikiya ba komai don kun shiga gaban liman, dai gaban kun tsakaninku da shi da gini ba matsala, za ku bi shi sallah. To ya ce sai ya zama a daidai wannan lokacin ana yin sallar gawa, su suna ta gaban gawar. Shin ya matsayin sallar su ta gawar? Ba matsalar komai, ai tunda suka bi farilla ma suna gaban liman, ai kun ga sun bi nafila suna gaban liman, wannan ba zai zama matsala ba. Ai niyyar su za a yi amfani da ita, tunda duk addu'o'in da suke yi su san gawar da take bayan nasu suke yi wa. Mun gane? Tunda gawar da take bayan su suke yi wa addu'ar, wannan ba wani matsala. Dama da a ce liman baya ta eriyar liman, ba bai sa gawar a gaba ba, wannan shine matsala. Amma matukan liman ya sa ta a gaba, ai kowa yana bin liman ne. To dan kana bin liman, in kana ta gabansa, in dai da wannan ginin da ya shiga gaba, wannan babu matsala, gini ya raba tsakaninka da shi, ba komai. Dan an bi kawai addu'o'in da kuka yi wa gawar, insha Allahu rabbi a Allah zai amsa abin da kuka roƙa. Idan har ma tukunna ba masu yin shiru ba ne, kun san wasu sun je sai dai su yi shiru su yi ta tunani, an ce Allahu akbar su ce Allahu akbar. Wasu ba sa ci, ba sa yi wa gawar addu'a. In baka iya da larabci ba, ko da Hausa gara kamata, kada ya kai shiru. Kusan a cikin lamarin Allah, wani wanda yake bin limamu wallahi ya fi liman din matsayi a gurin Allah. Yi mana, sai ka samu shi bai ma iya larabcin ba, Hausa yake yi, amma ta dalilin addu'arsa Allah zai shigar da gawar aljanna. Allah ba abin da baya yi. In Allah yana da kana, in bawa yana da matsayi a gurin Allah, ba a ganewa a goshinsa ko a rigarsa, ballantana a cewa na dai yarda ji a gurin Allah. Wallahu a'lam.